Yayin da ake sauraron ranar da kotun kolin tarayyar ƙasar nan za ta sanya domin dai fara sauraron ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi a gaban kotun da yake ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar tarayyar ƙasar nan ta yi a inda ta yi watsi da nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan da ya gabata. Sai gashi bayanai na bayyana cewa akalla limamai 200 ne suka gudanar da wata addu'a ta musamman da suke fatan gwamnan ya samu nasara a yayin waccan shari'a da daga yanzu zuwa kowane lokaci za a shige ta. Limaman dai da suka gudanar da addu'ar a masallatai mabambanta da suka haɗar da ɓangaren Tijjaniya sai ɓangaren Kadiriya da kuma ɓangaren Shi'a har ma da ɓangaren Izala duka dai a nan Kano, na bayyana cewa babban fatan su gwamnan ya samu nasara domin dai ci gaba da haɗa kan al'ummar musulmi a nan Kano. Sheikh Nasir Jibrin da ke zaman ɗaya daga cikin limaman da suka gudanar da addu'ar ya bayyana cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf kamata ya yi a sakan masa mara domin dai ci gaba da ayyukan da ya faro tun da dai al'ummar Kano shi suka zaɓa. Malaman dai sun kuma bayyana cewa babban zaman lafiya dai shine a tabbatar da adalci, ba wai nuna wani ɓangare baya ba. Suna masu cewa daga dai abin da ya bayyana al'ummar Kano Gwamna Abba Kabir Yusuf suka zaɓa da ƙuri'u masu rinjaye sama da miliyan 1. Shugabannin addinan dai sun kuma jaddada cewa a halin yanzu dai al'ummar Kano sun yi tsuru-tsuru suna sauraron abin da zai faru a waccan kotu. Al'ummar Kano dai babban fatan su a yi musu adalci. Sun zaɓi su gudanar da tarin addu'o'in ne a masallatai mabambanta har ma da gidajensu, domin kuwa ba sa fata wani yanayi da za a ce rai ya ɓaci ko kuma wata tashin tashina ta faru a jihar Kano ta faru. Duka dai sakamakon wannan al'amari da ya kira na zaɓen shari'ar da a halin yanzu ake ta tafkata har kotun kolin ta ƙarshe. Sheikh Nasir Jibrin ya kuma bayyana cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf suna fata zai samu nasara a yayin waccan shari'a da a halin yanzu ake dab da fara ta. Kazalika yana mai cewa su a nasu ɓangaren ba su da wata damuwa na ci gaba da gudanar da addu'o'i domin dai ganin abin da suke fata ya tabbata. Ya ce abin da al'ummar Kano suka zaɓa kamata ya dai a ban musu shi, domin kuwa hakan shine zai ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da zama a jihar Kano har ma da gudanar da abubuwan da ya kamata. Suna masu cewa yin hakan ba komai zai yi ba illa samar da lafiya da zama lafiya, tare da kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma duk wani mai faɗa a ji da ya tabbata adalci ya tabbata, har ma dai da alƙalan ita kotun ta koli ta tarayyar ƙasar nan. A nasa ɓangaren Sheikh Sani Maharazu, ɗaya daga cikin limaman da suka halarci addu'ar, ya kuma bayyana cewa suna kira ga hukumomin tsaro da su kalli irin sa'a da kuma nasarar da gwamnan ya samu a ɗan takaitaccen lokaci. Suna masu cewa digirin tsidu ya ba su da inda ya wuce jihar Kano. A halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. Sauraron makomar shari'ar da a halin yanzu ake dab da fara ta a kotun ta koli, wanda sakamakonta shi zai tabbatar da komai.